Assalamu alaikum mai saurare, barka da sake kasancewa tashar Kundin Wasanni TV. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan zai bamu ƙwarin gwiwa, sannan kuma hakan zai baka damar samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa tashar Kundin Wasanni TV da kake. Zuwa yanzu za mu wuce a cikin labaran namu kai tsaye, inda za ka ji cewa ɗan wasan gaban ƙungiyar Real Madrid Rodrigo ya yi wasu maganganu dangane da ƙungiyar ta Real Madrid. Rodrigo ya koma ƙungiyar Real Madrid ne a shekarar 2019 bayan da ƙungiyar Santos ta siyar da shi akan euro miliyan 45 a shekarar 2018. Duk da yana matashi a lokacin, amma hazaƙarsa ta yi fice sosai a ƙungiyar ta Santos da ke kudancin Amurka, abin da ya tilasta wa ƙungiyar Real Madrid ɗaukar matashin ɗan wasan kenan tun yana ɗan shekaru 18. Rahoton ya ci gaba da cewa yanzu Rodrigo yana da shekaru 23. Ɗan wasan ya zama babban ɗan wasan ƙwallon ƙafa wanda ke ci gaba da haɓaka hazaƙarsa a kowane lokaci, kuma ya kasance mai ba da gudunmawa sosai ga ƙungiyar ta Real Madrid. A ƙarshen shekarar da ta gabata, ƙungiyar Real Madrid ta ƙara wa Rodrigo wa'adin zama a ƙungiyar, inda zai ci gaba da zama a ƙungiyar har zuwa shekarar 2028, wanda hakan ne ya nuna godiyarsu ga irin gudunmawar da ɗan wasan yake nunawa. Da yake magana da jaridar Pace a cikin wata tattaunawa, Rodrigo ya yi magana sosai akan abubuwan ƙungiyar ta Real Madrid. Rodrigo ya ce, "A rana ta ta farko tare da ƙungiyar Real Madrid, na ɗan ji kunya a lokacin, sabida manyan 'yan wasa da yawa da na gani. Kocin lokacin shine Zinedine Zidane, kuma lokacin da na ga Zidane a karon farko, gaskiyar magana ita ce na ji tsoro, amma lokaci ne mai kyau sosai, sannan na yi magana da Zidane. Wannan ranar ta kasance kamar mafarki a gare ni." Ɗan wasan ya ci gaba da cewa, "Akwai lokutan da nake cikin ɓacin rai da fushi sabida abubuwa ba sa tafi mani daidai a ƙungiyar ta Real Madrid, amma daga baya na gane cewa fushi da ɓacin rai ba za su taimake ni ba, dole ne in mai da hankali sosai wajen ɗaukar horo kuma in natsu a wasa. Daga nan ne na ƙara samun ci gaba sosai. A koyaushe ina cewa Luka Modric kamar uba ne a gare ni, kuma ko da yaushe yana taimaka mani da shawarwari sosai." Ɗan wasan ya ci gaba da cewa, "Luka Modric yakan yi magana da ni ya ce da ni kada in damu domin ina taka leda da kyau sosai. Abubuwa za su yi kyau sosai nan gaba kaɗan. Daga nan na fara samun kwanciyar hankali kuma abubuwa sun yi mini kyau sosai," kamar yadda Luka Modric ya faɗa. "Na koyi abubuwa sosai a ƙungiyar Real Madrid, kuma abokan wasana sun taimaka mani, kuma dangina da abokaina sun taimaka mani sosai." Rodrigo ya ci gaba da cewa, "Yana da ɗan wahala a koyaushe ka sauya gurbin buga wasanka, amma a koyaushe ina gaya wa koci na cewa zan buga wasa a duk inda yake so in buga, kuma na gaya masa cewa zan iya taka leda a lamba 9 da lamba 10 ko a matsayin ɗan wasan gaba na gefe, shi yasa yake sanya ni a duk inda yake buƙata ta. Na sadaukar da kaina ga ƙungiyar Real Madrid. Abu mafi muhimmanci shine ƙungiyar mu ta Real Madrid tana samun nasara a wannan kakar wasannin." Wani rahoto kuma ya bayyana cewa Brahim Diaz ya yaba wa abokin wasansa wato Jude Bellingham bayan da Brahim Diaz ya zura ƙwallo a ragar ƙungiyar RB Leipzig a wasan farko na zagaye na 18 na gasar cin kofin zakarun Turai a ranar Talata, kuma ya kwaikwayi irin murnar da Jude Bellingham yake yi idan ya zura ƙwallo a raga. Brahim Diaz ne ya ci wa Real Madrid ƙwallo a minti na 48 da fara wasa bayan da ya yi wani ƙoƙari mai ban mamaki, wanda hakan ya sa Jude Bellingham ya fasta rubutu a kafar sada zumunta mai ɗauke da cewa, "Wayyo Allah Brahim." Dan wasan na ƙasar Spain ya jinjina wa Jude Bellingham, wanda ake sa ran zai yi jinyar makonni 3 sakamakon raunin da ya samu a kafarsa a wasan da Real Madrid ta doke ƙungiyar Girona da ci 4-0 a ranar Asabar, kuma ya yi murnar ƙwallon da ya ci, sannan kuma ya yi magana da manema labarai bayan wasan inda ya ce, "Ina matuƙar son Jude Bellingham, ina taimaka masa sosai ta yadda zai yi magana da yaren Sifaniya. Shi ɗin ya kasance ɗan wasa ne mai daraja a duniya, ina jin daɗin wasa da shi. Baya ga kwarjini da yake da shi, mutum ne mai girma. Duk da rashin Jude Bellingham wanda muka rasa da kuma 'yan wasa irin su Antonio Rudiger a wasan da dukan 'yan wasanmu da suka daɗe suna jinya, amma muna ci gaba da nuna mu babbar ƙungiya ce." Brahim Diaz ya fara kakar wasa ta bana yana fafutukar shiga cikin ƙungiyar Real Madrid saboda rashin samun isasshen lokacin buga wasanni da baya samu bayan ya dawo daga ƙungiyar AC Milan a zaman aron da ya tafi, amma ya zama mai matuƙar muhimmanci a ƙungiyar zuwa yanzu, kuma zuwa yanzu ya zura ƙwallaye 8 a dukkanin gasa wa ƙungiyar ta Real Madrid. Yanzu haka dai Real Madrid za ta kara da ƙungiyar Rayo Vallecano, ƙungiyar Sevilla da ƙungiyar Valencia a gasar La Liga Kafin karawarsu ta biyu da ƙungiyar RB Leipzig a Santiago Bernabeu a ranar 6 ga watan Maris. Haka zalika, wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Barcelona na son ƙarawa ƙungiyar ta ƙarfi, inda take son ɗauko ɗan wasan ƙungiyar AC Milan Rafael Leao, cewar jaridar Sport. Rahoton ya ci gaba da cewa ƙungiyar ta Barcelona na fuskantar matsalar kuɗi har yanzu, amma ta ƙudiri aniyar ɗaukar ɗan wasan gefen mai hazaƙa. Kuma ƙungiyar ta Barcelona suna son ɗaukar ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Everton, wato Amadou Onana, muddin kuɗin ɗaukarsa bai wuce euro miliyan 40 ba. Amma kuma har ila yau an ruwaito cewa za su buƙaci ƙarin maƙudan kuɗaɗe don siyan ɗan wasan da ake so. Barcelona ta yi tambaya game da Leroy Sane, amma da alama ɗan wasan mai shekaru 28 zai rattaba hannu kan sabuwar yarjejeniya da ƙungiyarsa ta Bayern Munich. Rahoton ya ci gaba da cewa ta ɓangaren Rafael Leao, ya nuna cewa wannan lokacin na iya zama kakarsa ta ƙarshe tare da ƙungiyar ta AC Milan bayan ya fara taka leda a shekarar 2019 ga ƙungiyar. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Portugal ya buga wa ƙungiyar Lille wasa, kuma ana nuna cewa baya son komawa gasar ta Ligue 1, wato ta ƙasar Faransa kenan. Duk da rahotannin da aka ruwaito cewa ƙungiyar Paris Saint-Germain ta ƙasar Faransa na son ɗaukar ɗan wasan. Madadin haka, ɗan wasan mai shekaru 24 yana son komawa gasar Ingila ko Spain, kuma ana ci gaba da sanar da Barcelona halin da ake ciki, duk da cewa wakilin ɗan wasan Jorge Mendes ana sa ran zai kasance mai mahimmanci wajen yanke shawarar makomar Rafael Leao. Rafael Leao yana da kwantaragin da zai ƙare a shekarar 2028 a ƙungiyar ta AC Milan, kuma za a sayar da shi akan euro miliyan 175, amma ana sa ran ƙungiyar Milan za ta iya tattaunawa don kammala yarjejeniyarsa, musamman saboda a bayyane yake cewa Barcelona ba za ta iya biyan wannan adadin kuɗin ba domin ɗaukarsa. Haka zalika, wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Barcelona za ta nemi kuɗi aƙalla euro miliyan 100 wajen ƙungiyoyin da ke sha'awar siyan Frenkie de Jong a bazara idan ya kammala yanke shawarar barin ƙungiyar, cewar jaridar Mundo Deportivo. Rahoton ya ci gaba da cewa har yanzu Frenkie de Jong bai amsa tayin sabunta kwantaraginsa da aka yi masa ba watanni 3 da suka gabata. Kwantaragin nasa dai na yanzu da ƙungiyar ta Barcelona zai ƙare a shekarar 2026. Barcelona na son ci gaba da riƙe Frenkie de Jong, amma idan baya son tsawaita wa'adinsa, suna fatan za su iya neman siyar da shi a gasar Premier League a bana. Rahoton ya ci gaba da cewa an danganta ƙungiyar Manchester United da ƙungiyar Chelsea a baya da zawarcin ɗan wasan, kuma kulob ɗin na Catalan ya ce yana sane da cewar har yanzu ƙungiyoyin biyu suna ci gaba da zawarcin ɗan wasan na tsakiyar ƙasar Holland. Ana kuma nuna cewa ƙungiyar Manchester City, wacce ta yi ƙoƙarin siyan De Jong a shekarar 2019, za su iya ci gaba da son siyan ɗan wasan. De Jong mai shekaru 26 ya koma Barcelona ne akan euro miliyan 75 daga ƙungiyar Ajax a shekaru 5 da suka wuce. Barcelona ta yi imanin cewa darajar kasuwar cinikinsa ta kai euro miliyan 100 a yanzu, inda jaridar Mundo Deportivo ta yi nuni da irin kuɗaɗen da ƙungiyar Chelsea ta kashe akan 'yan wasan da ba lallai ne sun kai Frenkie de Jong nuna hazaƙa ba, wato Enzo Fernandez da ƙungiyar Chelsea ta siya akan euro miliyan 121 da kuma Moises Caicedo da ƙungiyar ta siya akan euro miliyan 115. Haka zalika, ɗan wasan ƙungiyar Brentford Ivan Toney ya dawo taka leda bayan dakatarwar da aka yi masa, kuma har yanzu ƙungiyar Newcastle United da ƙungiyar Arsenal na sha'awar siyan shi, cewar jaridar Team Talk. Rahoton ya ci gaba da cewa Ivan Toney mai shekaru 27 ya ja hankalin jama'a sosai a kakar wasa ta bana, kuma tattaunawa ta tsaya cak kan sabon kwantaragin sa da ƙungiyarsa. Ƙungiyar ta Brentford dai tana son a biya ta fam miliyan 80 don ta bar shi ya fice daga ƙungiyar, wanda da alama kuɗin ya yi yawa, amma yarjejeniyarsa za ta ƙare a shekarar 2025 da ƙungiyar ta Brentford. Newcastle United da ƙungiyar Arsenal duk suna sha'awar siyan ɗan wasan, yayin da ƙungiyar Brentford ke tunanin ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar Lille Jonathan David a bazara idan Ivan Toney ya fice daga ƙungiyar. Haka zalika, wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Tottenham za ta matsa sosai don siyan ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Chelsea Conor Gallagher a bazara. Gallagher mai shekaru 24 ya kasance babban ɗan wasa a ƙungiyar Chelsea a kakar wasa ta bana, amma tattaunawa kan sabon kwantaragin sa ci tura. Ƙungiyar Tottenham, ƙungiyar Newcastle United, Everton, West Ham United, Fulham da kuma Brighton duk suna nuna sha'awar siyan ɗan wasan na ƙasar Ingila, amma Tottenham ce aka fi alakanta ta da ɗaukar ɗan wasan. Amma kuma ta ɓangaren Chelsea, tabbas za ta bashi sabuwar kwangila, amma kuma za ta iya sauraron duk wani tayin sama da fam miliyan 50 akan ɗan wasan. Haka zalika, ɗan wasan ƙungiyar Everton Jarrad Branthwaite yana jan hankalin manyan ƙungiyoyi a Turai. Branthwaite mai shekaru 21 ana ɗaukar sa a matsayin ɗaya daga cikin manyan matasa masu tsaron baya. Ƙungiyoyi irin su Chelsea, Arsenal da Real Madrid duk sun nemi siyan sa a bazara. Sai dai kuma Rahoton ya ce ƙungiyar Manchester United da ƙungiyar Tottenham na matsa ƙaimi wajen ɗaukar sa, amma ƙungiyar Everton na iya buƙatar kuɗin da ya haura Euro miliyan 50 domin rabuwa da ɗan wasan. Haka zalika, ƙungiyar Real Madrid na iya yin yunƙurin siyan ɗan wasa Leny Yoro, ita kuma ƙungiyar Paris Saint-Germain tana ƙoƙarin cimma yarjejeniyar ɗaukar sa daga ƙungiyar sa ta Lille, kamar yadda jaridar Diario Sport ta ruwaito. Ɗan wasan mai shekaru 18 ya canza ƙungiya a kwanakin baya, kuma yanzu ana alakanta shi da koma wasu manyan ƙungiyoyi daban-daban a cikin 'yan watannin nan, ciki har da ƙungiyar Liverpool, Real Madrid da Paris Saint-Germain. Kuɗin ɗaukar Yoro a kasuwa a lokacin baya ya kasance Euro miliyan 20, wato a farkon kakar wasa ta bana, amma ƙaruwar ƙungiyoyin da ke sha'awar mai tsaron bayan da kuma rawar da yake takawa na nuna cewa yanzu Lille ba za ta karɓi wani tayi ƙasa da na Euro miliyan 60 ba akan ɗan wasan. To mai saurare, duka-duka labaran namu na yanzu anan za su dakata. Ka danna mana alamar subscribe domin samun sabbin.